ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Darasi na 72 insha Allah ta'ala a karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. A yau muna daren 21 ga watan Rabi'un al-Awwal, hijira tana da shekara 1445, daidai da 5 ga watan 10, miladiya 2023. Za mu tashi babu sadaqati tatawwu', babin da yake bayani game da sadaka ta nafila wanda ba zakka ba. Akwai kalimatu tatawwu' a wajen ku? Bayi. Kalmar as-sadaqa, kamar yadda muke bayani a baya, a yare na Alkur'ani mai girma, idan aka furta ta, tana iya ɗaukar sadaka wadda take ta wajibi, tana kuma ɗaukar sadaka wadda ba ta wajibi ba ce. To shi yasa nan malam da ya kawo as-sadaqa sai ya ɗaure ta da at-tatawwu', wadda ta aikin da'a wadda ba farilla ba kenan, ta nafila. Malaka an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga sahabi Annabi alaihi salatu wassalam wanda shine Abu Hurairah, عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, daga Annabi alaihi salatu wassalam, annahu qala, cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa sab'atun, mutane guda bakwai ko kuma masu ayyuka guda bakwai. Waɗannan ayyuka guda bakwai ɗin ba ana nufin sai ka tattara su ba gaba ɗaya. Kowane ɗaya daga cikin bakwai ɗin da ke gare ka, to za ka shiga cikin falalar da hadisin zai gai. Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi, mutane guda bakwai Allah madaukakin sarki zai sanya su a ƙarƙashin dhillihi, innuwar shi. Yawma la dhilla, a ranar da ba wata innuwa, illa dhilluhu, sai dai wannan innuwa ɗin ta Allah madaukakin sarki. Malamai sun yi bayani game da wannan azzillu ɗin, wannan innuwa ɗin, musamman an yi idafar ta zuwa ga Allah madaukakin sarki, an jingina ta zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ababen da ake jingina zuwa ga Allah madaukakin sarki, jinginawa iri biyu ce. Akwai a jingina abu ga Allah a matsayin abun halitta ce daga cikin halittun Allah, kamar ka ce Rabbul Baiti ko Rabbul Ka'aba, naqatullahi. Kaga wannan jingina ma Allah ɗakin Ka'aba, ko jingina ma Allah taguwa, ko ka ce Annabi alaihi salatu wassalam Abdullah, bawa ne na Allah. Wannan duk ya shahi babi ne na jingina halitta ga ubangijinta, sai ya zamanto a ciki akwai tashrifun wa ikram, akwai girmamawa da karramawa ga ita halitta ne. Akwai jingina abu ga Allah Maɗaukakin sarki a babin na idafatu sifa ila al-mawsuf, babin jingina siffa ga mai ita. Idan mutum ka ce wajhullah ko yadullah ko ilmullah, waɗannan duka siffofi ne na Allah madaukakin sarki, kana jingina siffar ne ga Allah madaukakin sarki. To shi yasa wannan hadisi din, wannan inuwa din, wani babi take shiga? Al'allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullah yake cewa wannan zai ɗaukar ɗaya ne daga cikin manoni guda uku. Ma'ana ta farko, a ce zillullah, innuwa ta Allah, ya zamanto a ce sifa ce ta Allah, wanda wannan ya ce ma'ana ce take batila, Ma'ana ce wadda take batila, ba a jingina ta ga Allah madaukakin sarki. Abu na biyu, ya zamanto ana nuhin zillul arshi, innuwar al'arshi, kamar yadda ya zo a wata riwaya wadda ta zo da lafazin cewa innuwa ta al'arshin Allah madaukakin sarki, kamar yadda wannan riwaya din asali Sa'id ibn Mansur ya rawaito ta da waɗansu daga cikin malamai cewa sab'atun yuzilluhumullahu fi dhilli arshi. To wai kuma wannan riwaya din ba ta inganta ba, wannan riwaya din ba ta inganta ba. Ma'ana ta uku da zan iya ɗauka shine wata innuwa ce keɓantacciya wadda Allah ya jingina ta ga kanshi, wanda zai yi wa waɗannan mutane guda bakwai, wanda ranar tashin kiyama hakikanin ta zai bayyana ga mutane. An fahimci wannan? Amma babu ko shakku akwai zilli din. Malai ce fa zakara al-haditha, sai Abu Hurairah ya koro hadisin daga Annabi alaihi salatu wassalam, wato ya takaita hadisin. In ba ku manta a karatun mustalahul hadith da muka yi, mun karanta babin ikhtisarul hadith, takaita hadisi. To sai ya ce wa fihi, a cikin hadisin akwai cewa daga cikin mutanen nan guda bakwai akwai wa rajulun tasaddaqa bi sadaqa, da mutumin da ya sadaka da wani abun sadaka, fa akhfaha, sai ya ɓoye wannan sadakar, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu, har ya kai inda abinda hannun shi na dama ya bayar, hannun shi na hagu bai san menene ya bayar ba. Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin wannan rawaito wannan hadisi. Wannan na cewa hannun dama yayi sadaka har ta kai inda hannun hagu bai san mi na dama ya bayar ba, wannan mubalagha fi ikhlasi as-sadaqa lillah, nuna kai matuƙa ne wajen yin sadaka din saboda Allah madaukakin sarki. An fahimci wannan? To waɗannan guda bakwai da aka gai, in ka bibiyi waɗansu hadisai za ka ga ana Annabi bakwai ne kawai ya gai alaihi salatu wassalam, wanda asali a ilimin usulul fiqh malamai sukan ce wannan mafhumul adad, ha, wanda ba i'tibari shi. In ka koma Fathul Bari na al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, za ga ya tattaro riwayoyi da hadisai da ke nuna waɗansu ayyuka wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya ƙididdiga su a cikin babin ayyukan da in kai zaka shiga wannan innuwa ne. Daga cikin hadisan misali akwai hadisan Imam Muslim wanda Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa man anzara mu'siran aw wada'a la adallahu Allah fi dhilli yawma la dhilla illa dhilluhu. Duk mutumin da ya jinkirtar da mutumin da yake cikin tsanani ko ya yahe mai, to Allah madaukakin sarki zai saka a cikin inuwar wannan al'arshi ko kuma a cikin wannan inuwa ne. Wato wannan hadisi da ke cikin Sahihu Muslim abin da yake nuna, idan kana bin mutum bashi ko kana bin shi wani haƙƙi wanda ya kamata ya baka, sai ka bincika ka gano lalle tabbas yana cikin tsanani baya da, sai ka ce mishi wani abin da ke tsakanina da kai na yahe maka, ko abin da ke tsakanina da kai ɓangare kaza na yahe ma, rabi ko biyu daga cikin uku ko wani kaso na yahe maka shi, sauran in ka samu ka bayar, to a ranar tashin kiyama Allah zai saka cikin wannan inuwa wadda babu wata inuwa sai dai wannan inuwa. Wanda kaga wannan bai cikin waɗancan guda bakwai wanda malai kawo hadisin su a nan. To sannan kuma wannan hadisin daga cikin abubuwan da yake nunawa, yana nuna cewa yin sadaka yana daga cikin ayyuka da suke da falala. Sannan kuma sadaka ba za ta unhwane ka ko ka yi ta sai ka yi ta saboda Allah. In kai sadaka ne don ka nuna isa, ko don a yabe ka, ko don a kambama ka, ko don a ce kana yi, to ka yi aikin banza, baka da lada a wajen Allah madaukakin sarki. Sannan malamai suna tattaunawa, tunda ana Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mutum ya yi sadaka da hannun shi na dama ya ɓoye ta har ya kai inda hannun shi na hagu ma bai san mi ya bayar ba. Sai malamai suke tattauna da ɓoye sadaka da bayyana ta wanne ya lada ke, ko wanne ya falala. Allah ya ce cikin Qur'ani ya ce in tubdu sadaqat fa ni'ma hi, In kuka bayyanar da sadaka a bayyane, kuka bayar da ita, to madalla da wannan sadaka ne. In kun yi ta saboda Allah, alheri ne, za ku samu lada. Amma wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara, in kuka ɓoye ta, kuka bayar da ita ga talakawa ba tare da kowa ya sani ba, to wannan shi ne yi muku alkhairi, wannan shi yi muku falala da lada. Da haka malamai suke cewa asali in za ka yi sadaka ka ɓoye, ya zamanto daga kai sai wanda ka ba, ku kaɗai kuka sani. Ko kai ma mutum sadaka, shi da kanshi ma bai san kai ka ba shi ba. An fahimci wannan? To wannan yana shiga a wannan babi. To da haka sai malamai suke cewa akwai amma lokacin da bayyanar da sadaka zai yi falala. Akwai lokacin da ana iya shiga wani hali wanda ka bayyanar da sadaka kuma zai hilada. Kamar misali, an zo ana buƙatar taimako, wanda in ka bayyanar da bayarwa mutane za su koyi da kai su bayar. To kaga wannan sai zamanto me? Sai zamanto ka bayyanar a nan ɗin ya yi falala. Misali, ga wani talaka ya zo neman taimako, ga masu kuɗi a zazzaune, sai kaga cewa in ka cire ka bayar, cire wannan da kai ka bayar a gaban idonsu, wannan zai ƙara zaburar da su wajen su taimaka mishi. To a nan ka bayyana sadaka ɗin ya yi ka ɓoye ta. Da haka falalar lamarin wani lokaci takan canzu ne daga lokaci zuwa lokaci, ko kuma daga mutum zuwa mutum. Wanda wannan hadisi ɗin, malai ce muttafaqun alayhi. Sannan daga cikin abubuwan da ke sa mutum ya shiga a inuwa ta gobe ranar tashin kiyama, akwai hadisin da annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, shi ma yana Sahihu Muslim, cewa mutanen da suka yi soyayya saboda Allah, suka ƙaunaci juna saboda Allah, to su ma za su shiga cikin wannan. Kamar yadda a cikin sab'atun yuzilluhumullahu fi dhilli, shi ma a cikin shi akwai wannan ma'ana din. To sai mu je hadisi na gaba. Malai ce al-Uqba ibn Amir, an rawaito daga Uqba da Amir radiyallahu an annahu qala, Uqba ibn Amir yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce na ji annabi alaihi salatu wassalam yaqulu, yana cewa kullu mri'in, duk wani mutum a gobe tashin kiyama, fi dhilli sadaqatihi, zai tsaya ne ƙarƙashin inuwa ko unar sadakar shi, hatta yufsala bainan nasi, har sai an gama hisabi tsakanin mutane. Rawahu Ibn Hibban, ya rawaito shi, wal Hakim, da al-Imam al-Hakim rahimahullahu ta'ala. Wannan hadisi din ya kamata duk wani musulmi ya mayar da hankali gare shi, musamman inda falalar wannan hadisin za ta bayyana gare ka in ka haɗa shi da wancan hadisin da ke a Sahihu Muslim, hadisi al-Miqdad ibn al-Aswad, wanda annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, ranar tashin kiyama za a jayo rana ta yi kusa da mutane, ta zamanto kamar mil 1. Waɗansu malamai suka ce mil ɗin ana magana mil da tazara, waɗansu suka ce mil shine wannan ɗan iccen ko ɗan cawa ko ɗan karan da mata ke sa kwalli da shi. Haka za a kawo rana kusa da kai. To sai kuma annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, wannan hadisin da ke gabanmu, kowa a gobe ranar tashin kiyama zai tsaya ne ƙarƙashin inuwar sadakar shi. To ka kwatanta kanka a nan duniya, a cikin irin watan Avril a nan Niger, a ce an zo an zube ku ga rana irin ƙarfe 1 ko 12 na rana. To sai aka ce kowa gwargwadon lemar ka, gwargwadon da za ka sha una. Ka sauwar wannan a duniyanci kenan. To ballantana lahira. A lahira za a shayo ranar ta zo daidai mil guda. Sannan annabi alaihi salatu wassalam ya ce mutane za su rinka zuwa, kowa zuwar ka za ta zan tabki, kuma za ta tsaya gwargwadon laihinka. Wani daidai ijiyar kafar shi, wani daidai gwiwar shi, wani daidai kasan cibiyar shi, wani daidai har wani ma har ta zamanto mai linzami saboda zafi da tashin hankalin kiyama. Sannan kuma ga rana an jawo ta kusa. To abin da zai tsare ka daga wannan ranar shine mai sadakar da ka yi. Gwargwadon sadakar ka, gwargwadon me inuwarka. In ka zauna nan duniya ka yi ta cin daɗi kana morewa baka sadaka, to baka da inuwa. In kuma ka bayar da sadaka yar kaɗan, to unar ka yar kaɗan ce. In kuma ka bayar da yawa, to za ka sha mai yawa. Dama asali aljaza'u min jinsil amal.
Yawa, gwargwadon aikin da kai, gwargwadon sakamakonka. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ita ce ka'idar Allah. Da haka lokacin da kake ba da sadaka, ya kamata ka ji a ranka cewa kanka kake unguwani sama da wanda kake ba ne. Shi wanda kake ba asali ya karɓa ne ya je ya harkokin shi, amma kai kun mi kake nan ne? Ibada kake nan ne, lada kake samu. An fahimci wannan? Shi yasa za ga mutanen kirki suna damuwa sosai da alherin da za su tara ma kansu kamin su mutu. Mutanen kirki da wannan suke damuwa, amma su kuma mutanen banza da duniya suke damuwa. Za ga mutum ya shagaltu sa kaya masu kyau, abun hawa mai kyau, gida mai kyau, tara mata da sauransu. Wannan duk ba haramun ba ne, amma abun tambayar, bi ka tara ma lahira? Saboda in ka tara nan duniya, ɗayan biyu ne zai faru: ko abin da ka tara ya ƙare kana da rai, ko ka mutu ka baro shi. In ka mutu ka baro shi, ƙarshen ta wanda ma za su ci shi ba za su wane ka ba. Waɗansu 'ya'yan ko sadaka ba su yi ba, waɗansu 'ya'yan ko addu'a ba su yi ma, balle su cire dukiya su bayar. Wani lokaci ma maƙiyinka zai auri matarka bayanka, kuma su taru su canye dukiyarka. Yawa, to kenan kana da wayo da hankali, to sai kai ta ƙoƙarin yin sadaka da ayyukan alheri. Kai, da ɗan adam yana da lura, da ya kamata a ce sadakar ka ta yi yawa sama da ma buƙatar ka ta yau da kullum. Saboda buƙatar ta yau da kullum in kayi kawai kayi ne, shi kenan, halal ne kawai, ba yabo ba fallasa. An fahimci wannan? Shi ne asali game da abin da yake halal. In kai abin da yake halal asali, ba yabo ba fallasa. Kaga to ba a kwatanta shi da me? Da ibada. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam a lokacin shi, gidan shi yakan sa a yanka dabba, a samu tunkiya ko akuya a yanka, sai ce a raba ma talakawa, a raba ma sahabbai. Wata rana sai ya dawo gida yake tambayar Aisha, a cikin naman nan me ya rage? Ta ce sun bayar da shi gaba ɗaya ya ƙare, in banda ɗan allon nan da ya rage. Ya ce mata naman mu gaba ɗaya akwai shi, in banda wannan ɗan allon da ya rage, saboda wancan da muka bayar gaba ɗaya za mu zo lahira mu isko sakamakon shi. Wannan kuma in mun ci halalle kawai, an ci ne an canye shi kenan. To kaga in kana jin wannan ma'anar, za ta ringa ɗebe maka bala'in son dukiya. Shaykhul Islam rahimahullah ya buga wani misali game da kuɗi, wanda wannan misalin abun birgewa ne. Yake cewa mai hankali yana ɗaukar dukiya da kuɗi ne kamar yadda ya ɗauki makewaya. Mai hankali haka yake mu'amala da kuɗi da dukiya. Yanzu cikinmu duk wanda in ba buƙata ta taso za ka shiga makewaya, ba ka tunuwa da ita, ba ta cikin matsarinka. Abunda zai tuno ma da wani abu wai shi makewaya shine in ka buƙaci shiga saboda wanka ko wata buƙata, da ka shiga ka gama buƙatar kuma ka hito ka yi ne ka gama da shi. To haka ya kamata ka ɗauki kuɗi su biya buƙatar ka kawai, ka nemi aljanna, ka biya buƙatar ka ta duniya. Kuɗi ba su da fa'ida bayan wannan, babu. Unhwanin kuɗi guda biyu ne: ka biya buƙatar ka ta duniya, sannan kuma ka nemi lahira da su. Bakin ta ke. Wabtaghi fi ma ataka Allahu dara al-akhirah. Bangare na farko kenan. Bangare na biyu, wala tansa nasibaka min ad-dunya. Amma ka dubi yanzu yadda mutane suke ta gudu bayan duniya, kuma suke ta tarawa ba tare da neman lahirar ba, sai wanda Allah ya tsare. Ba ma tarawa ɗin kaɗai ba, ta hanyar haram ma ake yanzu akwai wanda haram ce ma ke tsoron su. In ka ce haram, zai ce maka ina take, gwada min ita, ina take. Su ita ce masu ke nema, ina take. To kaga irin wannan zai yi wa kanshi musiba da yawa, zai yi wa kanshi bala'i mai ɗimbin yawa, saboda ya sa dukiya gaba, ya sa duniya gaba, wanda kuma wal akhiratu khairun wa abqa. Allah ya ce bal tu'thiruna al hayata ad-dunya, kun zabi duniya, kun yi son ta, ya ce amma lahira ita ce ta yi muku alheri. Lahira ita ce ta yi muku alheri. Da haka ya kamata a ce kowa daga cikin mu kana da tsarin sadaka. Idan kai dan kasuwa ne, gwargwadon samun ka a kasuwanci, gwargwadon sadakarka. In kai dan albashi ne, ya kamata a ce duk albashin da ka ɗauko, to ka hidda wani kaso cikin shi wanda za ka yi sadaka da shi don ka aje ladar shi ka isko ta lahira.
Wannan shi ne abin da ya kamaci kowa daga cikinmu. Wa ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, an garbo daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara mishi yarda, an Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, daga Annabi alaihi salatu wassalam, annahu qala, Annabi yake cewa: ayyuma muslimin, duk wani musulmin da kasa musliman thawban, wanda ya yi ma wani musulmi tuha da riga ko da waɗansu tuha, ala uryin, wanda shi musulmin da kai ma tuha ɗin yana cikin tsiraici, wato yana cikin rishin kaya, yana cikin huntunci, kasahu Allahu, to kai kuma Allah zai maka tuha a gobe kiyama, min khudril janna, daga cikin koran kayan da akwai gidan aljanna. Wa ayyuma muslimin at'ama musliman, duk musulmin da ya ciyar da wani musulmi wanda ala ju'in, yana cikin yunwa, to at'amahu Allah, Allah zai ciyar da shi min thimaril janna, daga cikin 'ya'yan itacen aljanna. Wa ayyuma muslimin saka musliman, duk wani musulmin da ya shayar da wani musulmi ruwa ala zama'in, bayan mutum yana kan kishirwa, saqahu Allah, to Allah madaukin sarki zai shayar da shi min ar-rahiqil makhtum, daga ar-rahiqil makhtum, wanda Allah ya ga cikin Alqur'ani ce khitamuhu miskun, fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Mali ce rawahu Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi din, wa isnaduhu layyinun, amma isnadin shi yana da rauni. Wa an Hakim ibn Hizam, an rawaito daga Hakim dan Hizam, an Annabi alaihi salatu wassalam, daga Annabi alaihi salatu wassalam, annahu qala, Annabi ya ce: al-yadul ulya, hannun da yake sama, khairun min al-yadi sufla, yahi alheri sama da hannun da yake ƙasa. Ya sana, wato Annabi ya iya magana alaihi salatu wassalam. Akwai balaga da fasahar zance cikin maganar Annabi alaihi salatu wassalam. In ka duba a zahiri, lokacin da aka zo za a baka sadaka ko za a baka kyauta, da kai da kake karɓa da wanda yake bayarwa, wanne ne hannun shi yake sama? Mai bayarwa. To kuma ta ɓangaren lada da falala, da wanda aka ba da wanda ya bayar, wanne ya falala? To ta dukkan huskokin guda biyu, al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla. An fahimci wannan? Da haka ya zamanto kai ke bayarwa, ba kai ake ba ba, wannan shi ya yi falala. Amma hannunka ya zama kamar ganyen rogo, fakan fakan a buɗe, kullum ka tara a baka, to wannan ba alheri ne. Asali roƙo ko bara asalin su haramun ne a musulunci. Musulunci bai da su ba, saboda yana kashe zuciya. Duk wanda ya saba da roƙo, to za ka ga da ƙyar ka ga ya riƙe wata sana'a, ko ya riƙe ta za ka ga bai bata muhimmanci. Ya yi gane ma in ya ɗan kewayo, wane muga 20, wane ga na shayi, wane na yi baki banda abin da zan ba su, wane tufa na sun tsufa, wane mata ta ba ta da lahiya. Haka za ka tashi shi kullum ana bashi. To al-yadu ulya khairun min al-yadi sufla, hannun da yake sama ya yi alkhairi sama da hannun da yake ƙasa. Sai Annabi ya ce idan za ka yi sadaka, wabda biman ta'ul, ka fara da iyalinka wanda nauyin su yake a kanka. In ka zo za ka fara sadaka, ka fara daga cikin gida. Kar ka zamanto indararo, baka ba gida sai daji, ka hito waje kai ta bishinta, kai ta raba 'yan goma goma ko 'yan biyar biyar. Amma in an tambayi mata ta ce wannan tsaurin hannu gare, bai saki, akwai rowa, hannun shi kamar dutse. To wannan ba alkhairi ba ne. Wabda biman ta'ul, ka wara da iyalanka. Wa khairu sadaqa, mafi alkhairin sadaka ita ce wadda aka yi an zahri ghinan, akan abin da ya ɗoru ta buƙatarka. Khairu sadaka, mafi alkhairin sadaka ita ce wadda aka yi an zahri ghinan, cikin abin da ya ɗoru kan wadatarka. Wato ga iyakacin buƙatarka da wadatarka, abun da ya ɗoru kan wannan kai sadaka da shi. Za ga in kana irin wannan, kai da kanka ma za ka ma huta, don kuɗi fitina ne, dukiya musiba ce, fitina ce. Inna ma amwalukum wa auladukum fitna, da dukiya da 'ya'ya fitina ne. Shi yasa malamai suke cewa mazhabar sahabbai in ka kalla, akwai sahabban da su a mazhabar su irin su Abu Dhar, su ba su ajiye kuɗi. Abu Dhar da bai ajiye kuɗi.
Waya aje sai gobe. Abu Dharr bai san wannan ba. Duk abin da ya zo a yau to zai mutu a yau, gobe kuma akwai Allah zai kawo. Wanda zai ce irin wannan tauhidi din, imanin kare bai kai can ba. Shi yasa su Abu Dharr sun yarda da Allah ne, ba su da shakku game da shi. Tunda idan ka lura, Annabi alaihi salatu wassalam ya gani cewa babu wanda zai mutu a duniyar nan sai ka gama canye dukiyarka gaba ɗaya. Sannan tun kana a cikin mahaifiyarka, ha, an riga an rubuta nawa za ka samu a duniya, ba ragi ba daɗi. An fahimci wannan? To kenan dan ka kashe na yau bai hana abin da aka kaddara ma a gobe ka same shi, ko zai hana? To shi yasa Abu Dharr shi bai kwana da kuɗi, gaba ɗaya yake rabewa. Waɗansu suka ce kai Abu Dharr, wannan fatawa taka ta yi tsanani, amma shi haka yake. Akwai sahabban da su kuma in suka karɓo albashinsu ko suka karɓo kuɗi ba su sarrafa su, kamar yana halin da yawa daga cikin albashi a yau. Za ga mutum karɓowa yake amma bai juya. Yawa wata ya mutu ya karɓo kuɗi shi kawai ya yi abun shi, zai ta ci kaɗan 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 kaɗan, kamin wata ya mutu sun ƙare, wata na mutuwa kuma an bashi waɗansu. Wanda ya shigo bai haɓaka sai dai ya ce haka waɗansu rayuwarsu take. Jama'a ta uku shine wanda suna juya abin da ke gare su. To ka juya abin da ke gare ka saboda ya haɓaka, ka ƙara biyan buƙatunka da na iyalanka da kuma ka ƙara sadaka, a wannan babu ya yi falala. Shi yasa Allah bai haramta kasuwanci ba, bai haramta juya dukiya ba, kai hasuli ma saboda tsananin kular da musulunci ya yi ma neman kuɗi sai da ya umarni da shi. Kun sa akwai abubuwan da a al'adance ko addini bai umarni da su ba za ka yi. Yanzu ko da ce babu aya ko ɗaya da ta ce ka tashi ka je kasuwa, ba za ka je ba? Za ka je, saboda dole ka nemi abin da za ka ci. To amma za ga Allah ya sha hankalin mu a Qur'ani, ku je ku yi ibada, sai ya ce bayan an yi da ibada kuma ku shiga duniya ku je ku nemi kuɗi. Idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. In an yi kiran sallah ranar juma'a ku daina kasuwanci. Da an yi kiran sallah na biyu ba saye ba sayarwa, komai ya kare, ayi gaugawa a zo masallaci a saurari huɗu ba, ayi sallar juma'a. Fa idza qudiyatis sala, in kun gama sallah, fantashiru fil ard, to kuma ku fantsama a duniya, ku je ku ta nema, wabtagu min fadlillah, ku je ku nemi falalar Allah. Da haka addinin musulunci bai wada da neman dukiya, a'a, kai hasuli ma ababe biyu ne wanda tare suke, da addini da neman dukiya tare suke. Ko rubuce-rubucen musulunci za ga addinin musulunci addini ne na ibada kuma addini ne na tsara rayuwa. Shi yasa su Almawardi suka rubuta Adabuddini wa Duniya, ladabin rayuwar duniya da kuma ladabin addini, dan duka biyu haɗuwa suke. Kai akwai lokacin da matalauci yana hana kai addini yadda kake so. Da Allah ba haka ne ba? Za ka zo ga wani kinkime man aikin lada, sai dai ka samu niyyar ladan niyya kawai. An zo an ce ga wuri ana so a gina masallaci, ko ga wani maraya na buƙatar taimako, ko kuma ga wani aikin alheri, kana so a ranka kamar me, amma baka da kokobo na wala Allah ba karya ba, sai ga yana inda inda to doki inda kuma bai taɓa suka ba. Duk inda kaji ana inda to lokaci ya wuce kenan, babu damar kenan. To amma shi yasa wani yake cewa ma ajmala ad-din wa dunya idza ijtama'a, ba abun da yake kyawun addini da duniya idan sun haɗu wuri guda. Ga mutum ga shi da addini da imani da tsoron Allah, kuma ga dukiya ya tara, to a sawwaƙe zai samu gidan aljanna a sawwaƙe. Shi yasa zamanin Annabi alaihi salatu wassalam talaka suka zo wajen Annabi suka ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, masu kuɗin nan fa sun kwashe lada sun bar mu, suna sallah yadda muke sallah, suna azumi yadda muke yi, kuma ma su suna sadaka, mu ba mu da abun sadaka. Sai Annabi ya ce musu to ga sirri alaihi salatu wassalam, zan ba ku abun da kuma in kuna yin shi kamar sadaka ne. Ku je ku yi ta subhanallah da alhamdulillah da Allahu akbar da la ilaha illallah, wannan duk sadaka ne. Ana nan bayan kwanaki kuma sai talaka suka dawo wurin Annabi alaihi salatu wassalam suka ce falalar da ka ba mu, sirrin da ka ba mu, masu kuɗi sun jiya suna can suna ta yi kuma. Ya ce to yanzu ba yadda na iya, zalika fadlullahi yutihi man yasha.
Yawa, wannan falala ce ta Allah, yana bayar da daga wanda ya ga dama. Da haka su suna da kuɗin za su yi sadaka, ku kun ba ku da kuɗin sadaka, ku yi sallah su yi, ku yi azumi su yi, su zo zakka su bayar, ku ba ku da. An fahimci wannan? An gama sallah ka zauna kana tasbihi, subhanallah, alhamdulillah, shi ma ya zauna yana yi. Shi wani da ka gan shi inda za a hiri za a yi hukunci, kai da kanka kana ji a ranka cewa in dai an kalli zahiri wani a lahira wallahi ba zan gan shi ba, saboda ta ko'ina ya kasa ta ko'ina. Yanzu akwai masu kuɗin da ko sallar jami'i ba ka rigar su, waɗansu ma ladane ne, shi ya gina masallacin kuma shi ne ladanin masallacin, kuma in ya hudda zakka duk ya bi ku ya raba mu. A ce yar wani za ta yi aure, ya ce kuma wani ga wannan a ƙara ya mata kayan ɗaki. Wani ya mutu ya ce gidan wani a kai buhun shinkafa kullum ko duk wata. To kaga ka zo kana tilawa Qur'ani, sai ka isko shi ya gama kiran sallah kuma yana tilawa Qur'ani. An gama sallah ka tsaya kana tasbihi, kuma shi ma ya zauna yayi kuma ya dora da nafila. Kuma Qur'anin da ma ka ɗauka kake karanta shi ya so ya ajiye a masallacin. To yanzu da Allah irin wannan kuma ya hika jin daɗin duniya, ya biyo ya wuce gare kana ƙasa, shi kuma yana cikin dan ƙarerriyar mota. Kana fama da mace ɗaya shekara 20, shi kuma yana da huɗu kuma saman etaji. To kaga irin wannan in kun haɗu lahira da Allah ya zaka yi da shi. To irin wannan falalar Allah yana bayar da ita ga wanda ya ga dama. Wa khairu sadaqati ma kana wa khairu sadaqati an dhahri ghina wa man yasta'fif yu'iffahu Allah. Duk wanda yake ƙoƙarin kame kanshi, duk wanda wa man yasta'fif yu'iffahu Allah, duk wanda yake ƙoƙarin kame kanshi, to Allah zai bashi yadda zai iya kame kanshi. Ma'anar wannan magana shine, in baka sa kanka roƙo ba, kana da kamun kai, kana kiyayewa, kana ƙoƙarin kwatanta rishin roƙo, to shi kuma Allah zai baka abin da za ka yi kamun kai ne. Wa man yastaghni, duk wanda yake ƙoƙarin wadatuwa da abin da Allah ya bashi, ya bar roƙon mutane da tambayar su, yughnihi Allah, sai ga Allah ya bashi. Muttafaqun alayhi, Allah zai wadatar da shi. Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin rawaito shi. Wal lafzu lil Bukhari, lafazin na al-Imam al-Bukhari ne. A cikin wannan hadisi din sai ya zamanto akwai falala ta al'iffa. Al'iffa shine kamun kai. In kana da matsala, maimakon ka zo kai ta gaya ma mutane, je ka gaya ma ubangijin mutane. Shi ke kamar shi Allah in ka yarda da shi, in ka mai da lamarinka gare shi, to wani buɗin da zai yi ma zai zo ma ne ta inda ma baka tsammani. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara da Allah, to Allah ya ishe shi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. In dai kana jin tsoron Allah, to duk ka shiga matsala, to sai Allah ya baka mahita, sannan kuma zai kama arziki ta inda baka tsammani. Amma in ya zama to in kana da matsala, kai ɗan adam kake gaya ma matsalarka, za ga wani kamin ya tuno da Allah abin da yake fara tunani, bari in zo wajen Alhaji wane, ko in zo wajen wane, ko in zo wajen wane. To kuma tana iya ka zo ɗin yana da kuɗin amma babu shi, saboda baka dogara ga Allah. Sai a ce yanzu yanzu ya hita, ko a ce ai shi da dare balaguro ya bar ma ƙasa. An fahimci wannan? Ko ka zo wajen shi ce ma wallahi kash, duk abin da ke hannun shi ya kashe, ko ya ce wallahi baka isko komai ba. Amma in ka mayar da lamarinka ga Allah, to kana zaune zai taso ma ƙeyar mai kuɗin ya kama kuɗin. Kana zaman ka baka ma roƙe shi ba, cikin mutunci da izza. Amma in ka zo ka roƙe shi wa wannan ya tuna min da kissar wani malami da na ji wata rana yake bayani, yake cewa wata shekara yana bayanin halin da'awarsa a karon farko, yake cewa sun yi zama cikin talauci da wahala. Ya ce wata rana duniya ta rikice mai a gidan shi, bai biya kuɗin haya ba, ba shinkawa, ba komai kuma. Ya ce kawai sai ya aro wallahi ya shiga masallaci, ya yi sallah raka a biyu, daga ya ce to Allah kaga halin da muke ciki, ni dai ban da wata mahita, ban san inda za ni ba, na haka kawai Allah gudunmuwarka muke jira. Ya ce wallahi ran nan rana ba ta faɗi bai ce sai ga wani mai kuɗi ya zo da bashi. Lokacin nan ai kun san bashi waɗancan na da. Ya ce sai ga shi da abinci ton guda a gidan shi, ton guda ya kama na abinci. Kuma aka ce malam ga wannan kuɗi kuma zakka ce aka hudda wannan fi sabilillah ce.
Ya ce kawai sai ya ƙara zaman tahiya, aka sabanta sabon karatu, saboda ya dogara ga Allah. Ka daina dogaro ga mutane. Duk wani wanda zaka dogara gare shi, komai shi ma zai mutu, ko kuma wani abu ya zo ya shiga tsakaninku ya raba ku. To sai a wayi gari in gare shi ka dogara, duniyar ka ta lalace ke. Amma Allah in ka dogara gare shi bai mutuwa. Wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut. Allah baya mutuwa, kuma arzikin Allah bai karewa. Da haka in dai ka dogara ga Allah, to shikenan buƙatar ka ta ainihin biya. Wallahu lil Bukhari, ba da ce wannan hadisi lafazin Bukhari ne. Wa ana Abi Hurairah an Nabi alaihi salatu wassalam. Abu Hurairah ce an karbo daga Abu Hurairah ke cewa Annabi alaihi salatu wassalam, ya ana Abi Hurairah, an karbo daga Abu Hurairah annahu qala, cewa Abu Hurairah yana cewa qila, aka ce ya Rasulullah alaihi salatu wassalam, sahabbai ne suka ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, ayyu sadaqati afdalu, a cikin sadaka wanne ya falala? Kala ya ce juhudul muqil, ƙoƙarin mai ɗan abu kaɗan. Juhudul muqil, ƙoƙarin wanda baya da. Sadaka da ta yi falala ke cikin kana ganin baka da ɗin nan, ɗan abin da gare ka a ciki ka cire wani abu ka bayar, to wannan ita ce sadaka mafi falala. An fahimci wannan? Kana dala 20, sai ka mai neman taimakon dala 5, ai ka yi ƙarin dala 5 guda huɗu gare ka, sai ka bashi guda. Kana da shikka, kaga mai neman taimakon 20, sai ka bashi. To tana yiwuwa wani lokaci in aka zo aka yi kasafin arzikinka, sai a ga cewa ka ba da kaso mai yawa cikin 100. Yanzu mutum da yake da miliyan 100, dan ya ba da shekka 10 mai yi ɗan abu ne, komai bai yi ba ya kwatanta da abin da ke gare shi. Amma wanda yake da shikka 10 da ya iya cire shikka 2 ya bayar, kaga wannan juhudu almuqil, bai da shi da kanshi da yawa, amma a ciki yayi ƙoƙari. To wannan yana daga cikin bambancin fahimtar sahabbai da fahimtar mu a yanzu. Su sahabbai ana zancen sadaka ba su tunanin da Alhaji da ake ko suwa da ke da kuɗi. A shi sahabi kullum abin da yake kallo, ba an ce ayi alheri ba, to kamin Alhaji ya yi cikin dukiyar shi mai yawa, shi ɗan kaɗan ɗin da gare shi bari ya bayar shi. Shi yasa wata rana ya Annabi ya yi huɗu ba alaihi salatu wassalam, ko ya yi wa'azi ya kwadaitar game da sadaka, talaka wanda ba su da kuɗi, sai mutum ya ɗauki ga'iya ko ya ɗauki gatari, sai ya daji ya je ya saro itace, sai ya zo cikin gari ya tallata, ina mai sayan ice? In aka saye wannan kuɗin sai ya je ya sadaka da su. To ka san dai wanda ta kai sai ya je daji ya yo icce dan ya yi sadaka, ka san baya da kuɗi yayi. To amma mu yanzu ana cewa taimako, kana da mashi ka biyu aljihu, amma kana hararan alhaji wa sai an yi daga ce dole ina za a ci gaba, su alhaji wa sun kalmashe miliyoyi, kai abin da gare ka nawa ka bayar? Shi ne ke wahalar da mu. Kuma dama ai ko da Hausa karin maganar da ake cewa ake ai sarkin yawa ya yi sarkin ƙarfi. Ko a cikin jama'a ne ko a masallaci ne, kuka zo za ku yi wani aiki, kowa ya sa abin da gare shi. Ba ruwanka wani ya sa miliyan 10, kai ba jikka Allah ya baka sata kanka ka sani. Ya zo kiyama ba cikin ladashi za a ɗebo a baka ba. Ya zo kiyama in ya tsira, kai baka tsira ba, me aka yi? Baka ci nasara ba. Ta kanka nafsi nafsi ya kamata kai. Duk inda ka ga ana wani aikin alheri, kai ma ka sa kafa. Shi ya sahabbai za ka ga a lokacin Annabi alaihi salatu wasallam yanzu ana ayyuka alheri, wanda bai da ba abin da ya iya yi, ko da ya yi aiki ne da ƙarfi ya shiga cikin aikin. Ana gina masallaci misali, wani ya kawo ruwa, wani ya ba da kuɗi, wani ya sai kaza, wani ya sai kaza, kai duk baka da wannan, to shi kenan ai kana da ƙarhin kazan lebara, to sai ka zo ka ini ini guda ana aiki tare da kai, kai kuma ka ba da gudunmuwar ke. To amma mu galibi da an ɗauko in an ce zancen ilimi, to sai su ce na malamai ne, mu ban da mu. In an ce zancen kuɗi, sai su ce to da su Alhaji ake, ban da mu. In an ce zancen ƙarhi, sai a ce to wannan da gwamnati ake, mu ba. To ku cikin mi kuke kenan? Sai an zo rabon zakka ko ba da taimako lokaci ake da kuku. Shi ne halin mutanenmu da yawa, illa man rahima rabbuk. Wabda bi man ta'ulu, ka fara in za ka fara ba da sadaka, ka fara da iyalinka wanda suke su ne nauyinka, wanda ke karkashinka. Akhrajahu Ahmad, ya rawaito shi Abu Dawuda da Imam Abu Dawud wa Sahib Khuzaima, Ibn Khuzaima ya inganta wannan hadisi, wa Ibn Hibbana wal Hakim.
Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Huraira, Allah ya kara mishi yarda, annahu qala, Abu Hurairah ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa tasaddaqu. Annabi ya ce masahabbai alaihi salatu wassalam ku yi sadaka, ya kwadaitar kenan. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce ya Rasulullah alaihi salatu wassalam, indi dinarun, ya ce ni ina da dinari ɗaya. Qala, sai annabi ya ce tasaddaq bihi ala nafsika, kai makanka sadakar shi. Dinari guda gare ka rak, baka da na biyu, to ya nuna kai ma kana da buƙatar shi kenan, tunda shi kadai ke gare ka, to ka ci da kanka, ka unhwana da kanka. Qala, ya ce a indi akhar, ina da wani wanda ba wannan ba. Qala, ya ce to tasaddaq bihi ala zawjika, kai sadaka da shi akan matarka. Qala, ya ce indi akhar, ya ce ina da wani. Qala, ya ce tasaddaq bihi ala waladika, kai ma 'ya'yanka sadaka da shi. Qala, ya ce indi akhar, ina da wani. Qala, ya ce tasaddaq bihi ala khadimika, dan aikin da ke gidanka ba shi sadakar shi. Qala, ya ce indi akhar, ya ce ina da wani wanda ba shi ba. Qala, ya ce anta absaru, yanzu kai ka san waye cancanta gaba, tunda an gama da gida, ka ci da kanka, ka yi ma matarka, ka yi ma 'ya'yanka, 'yan aikin da ke gidanka ka yi musu, to yanzu an gama gida ko, to a unguwa wanda suke da buƙata kai kowa sanin su yanzu. Rawahu Abu Dawud ya rawaito shi, wa Nasa'i da Imam An-Nasa'i, wa Ibn Hibban da Imam Ibn Hibban, wal Hakim da Imam Al-Hakim. Wannan hadisi sai ya nuna cewa asali mutum a babin ciyarwa kana fara ne da kanka. An fahimci wannan? Dan kun sai yana daga cikin abubuwan da musulunci ya wajabta ma musulmi, ka kula da ranka, ka ci, ka sha, kada ka bari ranka ya salwanta. Wannan wajibi ne a kanka. Sannan abin da yake biyowa bayan wannan, ciyar da iyalinka. Iyalinka kuma na farko matarka. An fahimci wannan? Bayan matarka, 'ya'yanka na bima matarka. Bayan 'ya'yanka da ke cikin gidan, in kuna da 'yar aiki ko ɗan aiki, to shi ke biyowa baya. To duk sai ka gama da cikin gida, to sannan sai a hita waje, dangi, makwabta, mabukata da sauran, sai ita ba su. To amma da yawa in suna sadaka ba su yi wa matansu. Wani ba ma sadakar ba, kawai tsageranci da duniya ne, bai sadaka ta saboda Allah, bai yi ma matar shi, amma 'yan mata, 'yan matan gari, a nan kan la hawla wala quwwata illa billah, sai inda ƙarin shekari zai iya cin bashi dan ya sai wa budurwar shi waya, zai iya cin bashi dan ya sai wa budurwar shi waya, alhali matar shi wayar ta tsufa ko ba ta da ma ita, ya ce ta yi haƙuri, ai ba dole ba ne ta yi waya a rayuwa. Ko kuma yana akwai da mota suke sai ma 'yan mata mota, sai mutum ya sayi mota ya bai wa 'yan mata, kaga ya kai budurwar shi haji ko ya kai babanta ko bai homa don aure ta ba. Wannan wa duk ta da ƙura ne ake kamin Allah na mutane. Wato in kana kallon rayuwar 'yan adam akwai darasi da yawa. Yanzu ka san dai wanda zai zo yana almubazzarancin dukiya, yana saka ta a haram, gidan shi bai ci ba, wannan wani irin hankali za ka fassara shi da shi? Da wani irin hankali za ka fassara wannan mutum? Ko kuwa iyayenka ma na cikinka ba su ƙoshi ba. Yanzu akwai wanda wallahi in ka gan shi, in ka ga iyayen shi, ba ka ce iyayen shi, shi yana cin mai kyau, yana sha mai kyau, yana rayuwa mai kyau da shi da 'ya'yan shi da matar shi, amma dai uwayen da suka aihe shi ya bar su ƙauye da mai kuka, suna ta wahala. In aka ce dab da damana na kusa, sai ita tura musu buhuwan garin rogo, sai a ce saboda a yanzu a daidai wannan lokacin ƙauye akwai wahala. Shi kuma yana nan gida yana shan abubuwan, yana ta cin farfesun shi da harkokin shi na rayuwa. To shi ya sai ga irin waɗannan mutanen da kyar Allah ya bar su yi ƙarshen ƙwarai. Ba za ka yi ƙarshen ƙwarai ba. Duk wanda iyayenka suke da haushinka ko suke da damuwarka, ba yadda za a yi haka ga daidai. Kawai kana yaudarar kanka. Iyaye ba sai sun ma bakar magana ko sun yi ma bakar addu'a ba, a'a, haushinka na a ransu kawai ya isa ya halaka ka, ya isa ya tarwatsa maka duniyarka da lahirarka. Kuma yardar Allah ma ba za ka samu sai uwayenka sun yarda da kai.
Nabi ya ce ridallah fi ridal walidai, samun yardar Allah yana tare da samun yardar iyayenka. Da haka dole iyayenka duk abin da zai yardar da su dole kai, in dai ba sabon Allah ba. In sun ce sai ka saba ma Allah, to nan ne ba za ka yi ba. Amma duk abin da ba haka ba, dole ka hakura da su. Sun yi ma daidai, ba su yi ma daidai, kan ma ka yi tsammanin wai za a zo a tattauna kai da babanka, ce babanka bai da gaskiya, kana bata ma kanka lokaci ne. Amma in ma an ce bai da gaskiya, me zai biyo baya? Me zai biyo baya? Ci tsoho dai, to mun saurare ka, maganar nan dai da aka yi baka da gaskiya, to baya da gaskiya, me ya biyo baya? Shi kenan sai ka tashi ka ce wai na cika yawa, shi kenan ba abin da za ka iya yi. Shi yasa ai wai waɗansu suke cewa wai wanda ya aihe ka ya shammace ka, saboda ba yadda ka iya da shi. Kai ke da gaskiya, dole ka yi haƙuri da shi. Shi ke da gaskiya, dole ka yi haƙuri a dai rabu lahiya. Saboda misalin iyaye da ɗa kamar misali dutse ne da ƙwai. In aka sa dutse aka bugi ƙwai, shi zai fashe. In kuma aka sa ƙwan aka bugi dutsen, duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Da haka dole ka yi haƙuri da su. Kuma Allah yana iya jarraba ka da iyayen da masu matsala ne. Kai taka jarabawa kenan, dole ka haƙura. Ka yi su ƙi godewa, ka yi su ce ba su gani ba. In ka yi so 10 ɗaya rana ba ka yi so ɗaya ba, sai ka ji ana yawo da kai cikin gari, ce bai babu komi bai mana, so ɗaya ne ba kai ba. To kuma dole ka yi haƙuri, ba yadda ka iya, ba yadda ka iya. Wa an Aisha radiyallahu anha annaha qalat, an karɓo daga Aisha, Aisha tana cewa qala annabi sallallahu alaihi wa sallama, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idza anfaqatil mar'atu, idan mace ta ciyar da abinci, min ta'ami baitiha, daga cikin abincin da ke cikin gidanta, ghayra mufsidatin, amma ba tana mai banna ba, to kana laha ajruha bima anfaqat, tana da ladar wannan ciyarwar da ta yi, tana da lada saboda ciyarwar da ta yi. Wa li zawjiha ajruhu bima iktasaba, mijinta ma zai samu lada saboda shi ya nemo abincin ya kawo. Walil khazini mithlu dhalika, mai gadin su, mai gadin mangaza din, magazan din da ke da abincin, ya akwai mai gadin ta misali, ko akwai dan aikin da shi ke kula da abincin gida, shi ke ɗebowa da sauransu, sai aka ce je ka ɗebo ka ba da sadaka, to shi ma zai samu lada. La yanqusu ba'duhum ajra ba'din shay'a, dukkan ukun nan ba mai rage ma wani lada daga cikin su. Ma'anar wannan magana, ka so abinci ka zuba a gidanka, sai mabukaci ya zo nema, sai matarka ta ce ma 'yar aiki, ɗobo abinci ki ba wani, ko ɗobo abinci ki ba wanci. Ita da ta je ɗebo wannan za ta samu lada. Ita matarka da ta yi umarnin a yi sadakar za ta samu lada. Kai ma kuma tun da kai ka abincin ka aje za ka samu lada. Kenan kaga mutum uku sun yi tarayya a wajen ladar, tare da cewa asulin aikin guda ɗaya ne. To wannan ya daga cikin rahamar Allah. Shi yasa tsarin musulunci, mace asuli ba ta taɓa kayan miji sai da izinin shi. Wannan abubuwa ne wanda ya kamata a ce tun a tashin harko bayan auren ku kun gama magana a kansu. In ka san kai matsolo ne, ba a ɗibar abincin gidanka a taimaka wa makwabta, ko da heke ko ɗanye duka ba a yi, to sai ka ce to nan gidan ba a sadaka. Yawa, saboda kar ka sha mata matsala. Ko a ban yarda ba a ɗibi ɗanyen abinci a bayar, amma in mutum ya zo yana jin yunwa da yake a bashi kwano guda, na yarda. An fahimci wannan? To in matarka kun yi wannan yarjejeniya da ita, ka ba ta damar ta ciyar, to da ta ciyar za ku samu wannan lada ɗin. Ko kuwa ba kun yarjejeniyar ba, amma ta sani, ta san halinka da ɗabi'unka, in ta ɗiba ta bayar baka magana, to wannan shi ma baya da laifi. To amma in kika san in kika ba shi abinci, in kika ba da abinci ko kika yi sadaka, sadaka za ta jawo miki saki, to ƙara bar wannan sadaka. Dar'ul mafasid aula min jalbil masalih, zama lahiya ya zama ɗin sarki. Yawa, da ki je neman gyaran gira ki rasa ido, ƙara a bar gidan nan, a bar giran nan a karkace. To wanda za ga akwai matan da su kuma ɓanna ce su. Shi yasa annabi ya ce ghaira mufsidatin, in ta ciyar ya zamanto ba da sunan ɓanna take yi ba. Akwai wadda kawai ta mai da abincin gidanka abincin gidansu, kana hita sai a kira, sai ta kira gida, Sai ta kumshe rabin buhun shinkafa ko kwano ɗaya kwano biyu kullum ko duk sati ta tura gida. Da haka in ka so ɗan abincin da ya kamata ya ma wata sati 3 sati 2 ya ƙare, ta yiwu ke ma ba wani ƙarfi ba ne. To kaga da ka aure ta ba in gidansu ka aura duka ba, asali ka ciyar da ita yake wajibi. In gidansu ana da buƙata to a gaya maka, sai ka yi gwargwadon halinka, saboda taimako ne, ba wajibi ba ne, taimako ne, babi ne na kyautata mu'amala, na kyautata ma wanda ya baka ya. Amma ya zama to ana cutar da miji, waɗansu matan ma sata suke suna sayarwa. Ka kawo buhun shinkafa ko ka zube maka, sai a rinka ɗiba ana sayarwa. In ana saida a wajen mai shago abin da ake saida za a ɗari, sai ta ce ku kawo nan 50 50 ko 70 70 tsakanin su mata. To wannan duka ɓanna ce. Amma abin da ya shahi taimako, kuna da makwabta, wani lokaci wata rana ta sallamo, wata ta ce wallahi abincinsu ya ƙare kwana 2 ko abin da ya kama da haka, sai a ɗauki ɗan faken maka ko biyu a bata saboda su ci. Wannan ba ɓanna ba ce, kuma bai kamata miji ya hana matar shi wannan alheri ba, saboda in ta yi kai ma za ka unwana, duk za ku yi tarayya a ɗaya. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu annahu qala, Abu Sa'id ya ce ja'at Zainabu imra'atu ibn Mas'ud. Wata mata da ake kira Zainab, matar Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, ta zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam, fa qalat, tace ya Rasulullah, tace ya manzo Allah, innaka amarta al-yawma bis sadaqa, a yau kai kai umarnin ai sadaka. Wato sun zo masallaci ne ko sun zo wajen sallah ne ranar Idi, sai Annabi ya yi huɗu ba alaihi salatu wassalam, sai ya kwadaitar da mata, ya ce mata ku yi sadaka, na ga da yawa daga cikin ku mafi yawansu ‘yan wuta ne. To shine sai ita matar Abdullahi dan Mas'ud tana da wasu kayan ado wanda take so ta yi sadaka da su. Sai ta zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam ta ce innaka amarta al-yawma bis sadaqa, kai a yau kayi umarnin ayi sadaka, wa kana indi huliyun li, ina da wata sarka ko ina da wani kayan ado nawa, fa aradtu an atasaddaqa bihi, na ɗauko ina so in je in yi sadaka. Fa za'ama ibn Mas'ud, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce, fa za'ama, sai Abdullahi dan Mas'ud ya raya annahu wa waladuhu ahaqqu man tasaddaqtu bihi alayhi. Mijinta ne ya ce a'a, ina za a da wannan kayan ado? Ta ce wallahi Annabi ya ce ai sadaka ne, zan je in yi sadaka. Ya ce to in sadaka za a yi, da ni mijinki da 'ya'yanki mun yi cancantar sadakar. Ya ce a wannan kawai wayo ne mana, Annabi ya ce ai sadaka ce in ba kai ce to shi kenan, sai ki je ki tambayi fatawa. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce sadaqa ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud yayi gaskiya. Zawjuki, mijinki, wa waladuki, da 'ya'yanki, ahaqqu man tasaddaqti bihi alayhi, su ne mafi cancantar wanda ya kamata ki ma sadaka. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan. Wannan hadisi din ina so ku fahimce shi da kyau. Nan ba ana maganar ciyar da gida ba ne. Nauyin gida, ciyar da mata da 'ya'ya da nauyin gida akan miji yake. Wannan shari'a ta gama da wannan babi. Nassoshi ma na Qur'ani da hadisai masu ɗimbin yawa sun tabbatar da cewa nauyin ciyar da iyali kan miji yake. To amma sai aka waye gari namijin nan dan gwagwarmaya ne, yana kasuwanci ko yana aiki ko yana sana'a, yana kazar-kazar ɗin ɗaukar nauyi, amma ba mai kuɗi ba ne. To sai zamanto matar shi mai kuɗi ce. To sai ta hiddo kuɗi tana so ta yi sadaka. To maimakon ta je ta yi sadaka a waje, to ta ba miji. Tunda yanzu in ta bashi, shi zai ƙara haɓaka dukiyar shi, ko in ta bashi akwai abubuwan da zai ƙara unhwanuwa da su. To shari'a sai ta ce a ba mijin ya yi cancanta. Kenan ga wannan daban yake da ka auri mace kawai ka zauna kai zaman harɗe, ka ce shi kenan ta rinka sai muku buhun shinkafa, ta rinka ciyar da ku, ta biya kuɗin haya. Ko mace na da kuɗi, nauyin gida ba akan ta yake ba. Kai ɗin nan dai da kaji kana iya ka auro ta, to nauyin na kanka. Ko da yawan kuɗinta ya kai inda da zinariya take matashin kai, to kai za ka ciyar da gida. Amma babin kyautatawa ko babin tallafawa ko babin agazawa, wannan shi kuma wani babi ne na daban wanda musulunci ya kwadaitar da shi. A babin zamantakewa da kyautata ma juna, kina da kuɗi, mijin kina talaka, ke kika yi kowa cancantar ki taimaka mai. An fahimci wannan? Da haka babuka ne wanda ba dai ba. Shi yasa malamai suka tattauna In mace ta hudda zakka, tana iya ba mijinta ko ba ta iya ba shi? Waɗansu malamai suka ce za ta ba shi. Me ya hujja? Suka ce a gashi a hadisin na Annabi ya ce zaujuki wa waladuki a haqqu man tasaddaqti bihi alaihim. Waɗansu malamai suka ce ba ta ba mijinta zakka, saboda in ta ba shi zakka, ƙarshen ta gare ta zakkar za ta dawo. Kuma shi wannan hadisi asali ba kan zakka yake magana ba. An zo sallar Idi ne, Annabi ya kwadaitar a yi sadaka wannan, alaihi salatu wassalam. Shi yasa da yake ba zakka ba ne, Abdullahi dan Mas'ud sai ya ce to wannan sadakar a basu ita da ita da shi da 'ya'yanta. Sai ta ce a'a. Shi da sai tambaya Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya ce da shi da 'ya'yanki sun yi kowa cancantar a basu wannan sadakar. Ina ganin lokaci yayi, a nan ya kamata mu kwana. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi tabi'in.